In ɗaya ne ke da rai, in biyun ne duka, in sun rasu ma akwai kyautata musu, shine sadar da zumuntansu, wanda su lokacin da suke da rai suna yi, to kai ma dole ka ci gaba da shi, dole ka ci gaba da wannan, kamar yadda ya tabbata a sunna. Abdullahi dan Umar ya gaya mana haka kuma ya aikata da kanshi. Ya ga wani tsoho ɗan ƙauye haka ya sauka ya mai hidima. Mutane suka ce menene haka? Ya ce ai wannan wadda abi ne, wato masoyi ne na ubana, wanda ubana yana kula da shi lokacin da yake da rai. Ne sa yanzu ba da na gan shi da ci gaba da wannan saboda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka yana da kyau shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ban fahimci wannan ba, khairan insha Allah. Wannan kenan ta gefen iyaye. Wal aqarib, haka nan yan uwa kuma su ma an umarci mu sadar da zumunta tsakaninmu da yan uwanmu. Dole ne mu sadar da waɗannan zumuntan. Komai ƙanƙantar zumunta, in dai akwai jini da ya haɗa ku ta sama, jini ya haɗa ku, to dole ka tsara wannan zumunta. Ibada ce. Yana daga cikin abin da Allah ya ƙarfafi Annabi sallama kai tun farkon musulunci, sadar da zumunta ba a yankewa. Dole ne a sadar da wannan zumunta akan yadda urfinku ya yi ta'arifin sadar da zumunta, da sharaɗin ba a karya wata doka ta shari'a ba. Wato yadda al'adan gari ya ba da ma'anar sadar da zumunta, to da shi za ka yi, shi za ka sadar da zumuntan da shi, amma da sharaɗin kar a saba ma Allah a wata doka ko ɗaya. Misali, kana da wata ‘yar uwa wanda kuke kaka ɗaya, ce ai cousin ɗina ce wannan, cousin ɗina ce, ko abokiyar wasa, yau bar mu ce abokiyar wasa. Sai kawai ka kama hanya ka tafi wurinta, daga kai sai ita a ɗaki, ku zauna ku yi ta hira da sunan ‘yar uwarka ce wani. Ku yi wasa tun da abokiyar wasa ce, ku yi wasa ku yi dariya, ka fito ka ce ka sadar da zumunta. Wannan ba sadar da zumunta ba ne, cikin fusuk ne, cikin fasikanci ne. An haramta maka keɓewa da wata mace wacce akwai aure a tsakaninku. Wannan ba sadar da zumunta ba ne. Dole ka sadar da zumunta yadda shari'a ta ba da dama, kar ka karya. Don haka dole ne irin wannan ba a sadar da zumunta kai tsaye, sai dole akwai wani na uku kuma. Wannan shine doka, ita ce dokar shari'a. Amma kai da ita kawai ba ya yiwuwa, don akwai aure tsakanin ku. La ya juzu wannan irin sadar zumunta. Ko a ce akwai bikin wance, a haɗu dukkan maza da mata su haɗu, ba hijabi ba ɗan kwali, an taru a ɗaki ko an taru a gida ana ta hira, sai a duk waɗannan duk muni, duk muni. To duk jini ɗaya ne. Allah bai ba da wannan daman ba. Don haka dole ne mu san dokokin Allah mu tsare, kada mu karya doka a cikin dokokin da ya bamu na sadar da zumunta. Mu sadar da zumunta tare da tsara kuma asalin doka ta Allah na rashin sabo. Don haka in za ka ziyarci irin waɗannan, sai ka je da iyalinka duka, da kai da su duka kun taho kun ziyarce su, babu keɓewa. Sannan wannan wasa da ake yi bai da asali, dole ne a cire shi, a bar shi a zumunta yan uwa kawai, amma wannan wasa bai da tushe. Wani ya tambayi Annabi sallallahu game da wannan irin wato yan uwa na surukai, surukai da ake zuwa wurinsu, ko kuma yan uwan mata da za ka ga ana wasa, ana hira, ana shiga cikinsu da sauransu. Sai Annabi sallama ya ce irin wannan abin mutuwa ne, kashe kai ne. Alhamu almaut, irin wannan kashe kai ne.
Wato mutuwa ne wannan, saboda girman laifin kawai ya kira shi haka, dan zaka kashe kanka ne. Babu yadda mace da namiji za su haɗu sai shaidan ne ya zama na uku. Mun ji cikin waɗannan mutanen ukun da kogo ya rufe su har suka yi addu'a da kyawun ayyukansu suka fita. Ɗayansu ya samu kanshi a wannan matsala, wanda suke kaka ɗaya da wata yarinya, amma shaidan ya shiga tsakaninsu har da alkawari da keɓewa a wani wuri za a yi fasikanci. Wa'azin da ta mishi ya tsorata shi, ya fasa. To shi ne ya roƙi Allah da wannan fashin da ya yi, sai Allah madaukakin sarki ya fitar da su. To yana daga cikin abin da yake kashe mutane irin wannan wasanni da suke yi da sunan abokan wasa ne. Shari'a in ta zo, ta zo ne don a tsare ta. Kar ka tsaya kai ta kallon to a yan uwa yanzu za a raba zumunci. Ba a raba zumunci, ba raba zumunci ba ne, sadar da zumunci ne, amma da sharaɗi yadda shari'a ta ce. Shi ne kawai abin da za a kula. Don haka kai da iyalinka sai ku tafi ku ziyarce su, amma ba kai da ita kawai ba a tafi a mota ana hira, ko kai da ita kawai ka je gidanta ka zauna, ko kai da ita kawai ku ta wayoyi da juna kuna hira kuna dariya. Wannan duka ba sadar da zumunci ba ne. To abubuwan da Allah ya yi umarni, amarallahu bihi an yusala, Allah ya yi umarni a sadar, ya umarni a sadar da zumunta ne na ƙwarai. Annabi sallama ƙawayen matan shi aka ce na Khadija, wanda take girmama su lokacin da take da rai, in suka zo yana girmama su, yana girmama su, wato har ma bayan rasuwan matan ma yana girmama waɗannan ƙawaye nata. Amma kada ku mance, mu yanzu ba za mu ce wai za mu yi aiki da wannan don haka mu riƙa girmama mataye ƙawayen matanmu daga mu sai su ba. A dole sai da wani na uku, amma mu da su ba ya yiwuwa. Ko kuma hira da dariya duk ba a ce wannan ba. Girmamawa daban, ba da kyauta, karrama su, yi musu addu'an alheri, wannan duka za ka yi, amma ba hira da wasa da dariya ba. Annabi sallama matsayin uba yake ga al'umman shi gaba ɗaya, shi yasa shi yakan je har ɗakin ma wata mata ya zauna ya yi hira, wani lokaci har ma ya yi bacci. An ruwaito mana wannan a matsayin shi na uba ga al'umma, wanda ba mu ji Abubakar ya yi ba bayan shi ko Umar. Sun san cewa wannan annabi ne sallama yake da wannan matsayi, matsayin uba ga al'umma. Don haka yana da kyau mu riƙa kula da yadda za mu sadar da zumunta, kada mu yanke, kada kuma mu faɗa mishi gaba ɗaya kamar yadda waɗanda ba su tsaye kansu da dokoki suke yi. Za mu bi ne taka tsantsan akan ƙa'ida mu za mu tafi, amma kada a yanke shi. Ko da ba musulmi ba ne, uban ko uwan ko wasu dangi ɗin, akwai sadar da zumuntan shi na daban, matsayin kuma addinin shi da kai daban, ba a tsinke zumunta. Amma idan ya zamo zai takura ma addinin ka, yana faɗa sai ka bar addinin, to wannan daban. Wannan kana iya tsinkewa don wannan tsoron ɓannan da zai maka. Amma in ba zai yi wannan ba, ba matsala ba ne, sai kai ta zuwa kana sadar da zumuntan shi don an umarce ka da haka. Dole ne ka sadar da wannan zumunta. Malam ya ce bayan wannan na 'yan uwa kuma ma akwai har ila yau dai zumuntan da za ka sadar na aqarib. Mun ji na aqarib suna 'yan uwa, za ka sadar da na ashab. Sai kuma ya ce wal ashab wasa'irul khalq, da abokai da kuma sauran halitta ma, bil qiyami bi huquqihim, su kuma yadda ake da tsayuwa da haƙoƙinsu, duka a ba su haƙoƙinsu yadda ya kamata. In yayi wani abu ya mai nasiha, wannan haƙƙi ne, kar kai shiru, aboki ne. In ka ga wani abu sai yi mai kyau, taimake shi, ka ƙarfafe shi akan wannan abu. In saƙo ne, ka hana shi. Domin rana da kiyama an gaya mana wasu mutane za su yi nadaman abuta da wani aboki da suka yi, har ma ya ce kaico na ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila.
Kai cuna ina ma da ban riƙi ne ya zamo mun aboki ba. Me yasa? Yace laqad adallani ana dhikri ba'da idh ja'ani, ya batar da ni daga shari'a bayan da shari'a ta zo. Yace kai da Allah ku rabu da su, kai da Allah mu je mu miƙe kafa, kai da Allah zo karka takura ma kanka, kai waɗannan ƙyale su. Sai ya batar da shi bayan ga shari'a an ji, ga sunna, ga shari'a, amma sai ya ja hankalin shi zuwa wani abu daban. Sai shi kuma ganin abota an daɗe sai ya bi, tun yana jin damuwa ya daina ji. To wannan haƙoƙi su ne na sadarwa da Allah ya umarni a sadar. Duk yadda kake tare da mutanen, iyaye ne, ‘yan uwa ne, waɗannan kowanne abokai ma, kowanne a ba su haƙƙin da ya dace da shi. Allati amara Allahu an nasilaha, wanda Allah ya umarni mu sadar da su. Fa ammal mu'minuna.
فأما المؤمنون فوصلوا ما أمر الله به أن يوصل من هذه الحقوق وقاموا بها أتم القيام.
Na'am.
وأما الفاسقون فقطعوها ونبذوها وراء ظهورهم، فتعاضين عنها بالفسق والقطعة والعمل بالمعاصي والقطيعة والعمل بالمعاصي، وهو الإفساد في الأرض.
والقطيعة. To mu'minai fa ammal mu'minuna fa wasalu ma amara Allah bihi an yusal. Su mu'minai, Allah ya sa mu cikin su, sun sadar da abin da Allah ya umarci su su sadar. Wato min hadhihi alhuquq, na daga waɗannan haƙoƙi da muka ji, mu'minai su sun tsayu akan haka. Wa qamu biha atammal qiyam, sun tsayu da tsare waɗannan haƙoƙi matuƙa matuƙan tsarewa, suna ƙoƙarin tsare haƙoƙi na 'yan uwa, suna ba su haƙoƙinsu. Siffa ce ta imani da kuma muminai. Wa ammal fasiquna fa, su ko fasikai fa, faqata'uha wa nabadhuha wara'a zuhurihim, suka yayyanke waɗannan zumunta, ko oho, kai kowa tashi ta fishe shi, kai da Allah rabu da su, waɗannan za su kai ka su baro, za su dankwafe ka, ƴan uwan nan kaza kaza, kai ƴan uwan nan yanzu ko ƴan uba dai, ƴan uba dai ba ƴan uwa ba, kaza, duk haka zaka ji cikin hiran mutane. Adawa, shaidan ya dasa adawa a tsakaninsu. Wannan na jin haushin wannan, wannan na jin haushin wannan. Wasu matayensu sun shiga tsakaninsu. Wannan ta ja hankalin mijinta daga ɗan uwan shi, wannan ma ta ja hankalin mijinta, kowa ma bai kula kowa. In an haɗu ma da ƙyar ake gaisuwa. Babu wani dalili kuma da zaka iya nuna yatsanka a kai. Shaiɗan ya shigo ta hannu daban-daban ya rarraba zumunta. To yana da kyau in kana neman aljanna, duk ƙanƙantan hanya kar ka raina ta, kamar da Annabi sallallahu alaihi yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka wulaƙanta wani abu cikin ma'ruf ko mai ƙanƙanta. A hadisi ma yake cewa kai ko da ma ruwa ne zaka ɗan zuba ma wani a cikin ɗan goran shi, a wurin alwala ne ko rijiya ne ko wani wuri, ka zuba mishi. A wani hadisi yake ce mana ko da ka haɗu da shi da fuskanka a sake, ɗan uwanka ka haɗu da shi da fuskanka a sake, duk wani abu na ma'aruf kada ka raina. Da ɗan ƙanƙanin abin nan sai Allah ya gafarta maka, ka raina shi. Haka Ibn al-Qayyim yake cewa so da yawa wani ne ma ka haɗu da shi a wani wuri ka mai alheri ko wani abu, ko ka gaishe shi ko wani abu dai ƙanƙani ya ji daɗi, to sai ka ga wannan abin ya zamo sanadiyyar fitanka cikin wata matsala babba. Saboda ya ma addu'a, ya tuna ka, ya maka addu'a, kuma addu'a ɗan uwa ya ma ɗan uwa a inda bai nan ba su ganin juna, addu'a ce karɓaɓɓiya. Kuma baka san wani irin mutum ba ne, dan akwai wasu mutane wanda bakinsu akwai ƙarfi a addu'a. Yanzu mu ce ka ɗauki Uwaisul Ƙarni, wanda sahabai ba su san shi ba, ba su gan shi ba, yana Yaman yana ma uwar shi hidima, amma Annabi sallama ya ba su labari, idan kun haɗu da shi ku nemi ya muku addu'a, duk addu'a shi karɓaɓɓiya sha Allah. Sannan kuma ya taɓa yin wani cuta ta baras ya warke, alaman da za su gani a jikin shi. Wato yi ma uwar shi hidima shi ya sa bai taho Madina ya zauna da mu ba. Har Annabi sallama ya rasu ba a ga Uwaisul Qarni ba, ba a san shi ba.
Zamanin.